Inda hukumar EFCC ke neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ruwa a jallo. Ministan shari'ar ƙasar ya bayyana takaici akan yadda wasu 'yan siyasar Najeriya ke kange kansu daga kamu bisa wasu laifuka da ake zargin sun aikata. Har ma ministan shari'a ya gargaɗi da kakkausan harshe game da duk wasu take-take na hana hukumar ta EFCC gudanar da aikinta. Matakin da wasu masana shari'ar ke ganin ya dace, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayan kulle kuciyar da aka yi tsakanin jami'an hukumar EFCC da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, waɗanda suka kwashe yini guda zungur suna jira a ƙofar gidansa da ke babban birnin tarayya Abuja, a ƙarshe dai sun kasa damƙe shi sakamakon kange shi da ake zargin wani jami'in gwamnati ya yi. Al'amarin da ministan shari'a na Najeriya ya bayyana da cewa wani babban abin damuwa ne, kuma ya yi gargaɗi a wata sanarwa da ya fitar cewa jami'an gwamnati waɗanda dokar ƙasa ke karewa su guji kawo cikas ga ƙoƙarin da ya cancanci yabo da hukumar EFCC ke yi. Masana fannin shari'a dai irin su barista Audu Bulama Bukarti suna ganin wannan gargaɗi abu ne da ya zama wajibi.
Lalle ne jami'an gwamnati, ciki har da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da kuma jami'an tsaro da dukkan 'yan Najeriya, su fahimci cewa ita hukumar nan ta EFCC hukuma ce da dokar Najeriya ta kafa, ta kuma ba ta iko cewa ta binciki duk wanda ake zargi da laifi, kuma wanda ake zargi da laifi duk girman shi a ƙasar, ita wannan hukuma doka ta ba ta dama cewa ta kama wannan mutumi, musamman idan ta gayyace shi bai halarci gayyatar ba. Saboda haka a fahimta ta ba daidai ba ne kange hukumar EFCC daga kama shi wannan tsohon gwamna da take zargi, kuma wannan kira da shi babban lauyan gwamnati ya yi kira ne wanda yake a kan gado, kuma na goyi bayan shi 100%.
To ya girman wannan laifi na hana ita hukumar EFCC kama wanda take nema?
A dokokin Najeriya, ƙoƙarin kange hukuma daga kama wani wanda ake nema babban laifi ne wanda doka ta tanada masa ɗaurin shekara 5 a gidan kurkuku ba tare da zaɓin tara ba. Za a ma iya a ɗaure mutum kuma a ci tararsa idan har ya hana wata hukumar gwamnati ta yi bincike ko kuma ta kama wani wanda ake zargi ta hanyar kange shi, ko ta hanyar ɓoye shi ta ce baya nan, ko kuma ta hanyar ba da bayanin ƙarya cewa baya guri bayan kuma yana gurin.
Shi ma Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, kuma daraktan cibiyar CISLAC a ƙasar, yana ganin wannan gargaɗi ya dace.
To amma in har kuma za a ringa yi wa wasu, wasu kuma ba za a yi wa wasu ba, to kaga akwai matsala. Saboda haka dace a ce duk waɗanda ake da zargin cewa sun yi irin wannan sace-sacen ko kuma sun yi wannan rashin gaskiyar, kar su kauce wa doka, kar kuma su kauce wa bincike da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take yi. Dan in har za a ringa yin wannan zaɓen son kan, to wasu za su ga cewa to dan me isa abokan satar su da suka sata su an ƙyale su, amma ba su makamai ma a gwamnati, amma kuma su a ce za a yi musu. To kaga wannan, inda ana son gaskiya da adalci a cikin tsari, dole ne a daina wannan son kan, kuma dole ne kowa yayi doka ta kan shi.
Tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ya sauka daga kan karagar mulki, ake zargin yana samun kariya daga wajen wanda ya gada daga kamu daga hukumar ta EFCC. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.